Mu muna da abubuwa da yawa, kai duk duniya babu abin da za ka yi tsam ka duba bai nuna maka akwai Allah ba. Yanzu ita halittan sama da ƙasa, in ka ce babu Allah, ta yaya aka yi take tafiyar da kanta da kanta? Duk duniya gaya mun abin da babu Allah ya kansa. Yanzu wannan masallacin, don Allah shi ya gina kansa? Yanzu idan ka zo nan ka ga masallaci, za ka iya rantsuwa da Allah ka ce wallahi gina shi akai, kuma baka yi kafara ba, don ba a taɓa yin bulok ya gina kansa ba. Mutum ya kalli sama bakwai, ya kalli ƙasa bakwai. Na farko, ka fara masa da ya sha tilawan Ƙur'ani, ka zaunar da shi, ka nuna masa Allah, ya san akwai Allah. Na biyu, ka kai shi makarantar zamani, ya koyi karatu na zamani, ya zama likita ko ya zama injiniya ko ya zama wani lauya ko abin da ya kama da haka. Na uku, ka koya masa kyawawan ɗabi'u na gaskiya, riƙon amana, tausayi, girmama na gaba da shi, ƙoƙarin mutunta mutane ba tare da sai ya san wane ne ba, ya zama mutum mai jinƙai, mutum mai jin kunya, mutum mai haƙuri da makamantansu. Duk kyawawan ɗabi'u mu koya wa 'ya'yanmu. Na huɗu, in akwai hali a koya masa sana'a. A da ana koya mana ko ɗinki ko kafintanci ko gyaran mashin ko gyaran mota ko gini. A yanzu akwai sana'o'in zamani. Ka koya masa ko wani software, ya riƙa rubuta software, ko ya koyi wani abu na gyaran hardware ko troubleshooting na computers ko laptops ko kuma smartphone, ko kuma akwai installation na solar panel. Akwai abubuwa da yawa yanzu na sana'o'in hannu a koya wa yaro, suna da matuƙar muhimmanci a rayuwa. Na biyar, ka bi bayansa da addu'a Allah ya masa albarka, babu dare babu rana. Amma dan ka haifi ɗa ka yadda shi a yanzu bai ba sai kamar waɗannan abubuwa guda biyar. Wajibi mu kiyaye su a wannan society, musamman ka duba arewacin Najeriya, halin da muke ciki. Wallahi mu yi wa kanmu karatun ta nutsu. Dukkan wani abin da muke ji da shi a da a arewacin Najeriya, a yanzu ba mu da shi. Zaman lafiya da akwai, shekara 30 kana kwanta a ƙofar gida ka yi bacci. Yanzu garuruwa an daina kwanciyan waje na zafi. Ba mu san matsalar lalacewan tarbiyya ba. Duk dattijo a anguwa uba ne. Abokin wanka ma sunansa yaya wane, yaya Bello, yaya Ɗanladi. Duk abokin wanka yaya ne. To yanzu wan ma ana walakanta shi. Ƙaninka ma sai ci amanar ka in yana ganin me baka da abin da zaka masa. A da duk dattijo a unguwarku baba ne. Mai gadi ma baba mai gadi ake ce masa. Mai kawo ruwa a garuwa ma baba mai ruwa ne. Ba ka ganin dattijo ka ce masa wani, sai ka ce mar baba. In ba haka babar ka za ta dake ka. Babu wannan a yanzu. Mutunta juna ya yi karanci. Duk talaucin da ake ciki a arewa, akwai waɗanda bai dame su ba. In dai ya zama ya ƙoshi, yana Abuja da iyalansa, ko yana Kaduna ko Lagos ko yana Ingila ko Amerika, babu ruwansa da su. Ba wanda ke tunanin ya koma gida ya matasa, a ba su mentorship, a tarbiyyantar da su. Matasanmu da dama a yanzu, saboda akwai tazara tsakaninsu da na gaba da su, an wayi gari suna da buƙatar mentorship. In muka basu a haka, halin da arewa ke ciki abin tsoro ne. Duk wanda bai damu da matsalan arewa, halin da muke ciki ba, wallahi abin tsoro ne. Wasu al'amura da suke faruwa na lalacewa, in aka ce mana za su faru shekaru kaɗan, ba za ka yadda ba. Duk institution da ake mutuntawa, an waye gari ba a mutunta su. Dattawa a walakanta su, iyaye a walakanta su, malaman makaranta a tozarta su, malaman addini a ci mutuncinsu, sarakuna a walakanta su. Haba da Allah, yanzu shekaru kaɗan wa zai zaton abin da ke faruwa a Kano zai faru a cikin arewa, gari mai daraja irin Kano? Waye zai tuna wani abuwa zai faru a gari ɗaya, a samu iyaye a ce guda biyu, kowa yana da awar shi ne, kuma kowa yana kan sarauta, kuma ba za mu yi wa kanmu faɗa ba? Me muke nema ne a rayuwa? Yanzu wannan abin da ya faru a Kano shekara 2 ko 3, ko a dirama aka yi, wallahi hankalinka ba zai kama zai faru ba. A yi shi a dirama, amma ba za mu yi wa kanmu faɗa ba? Mu ba za mu yi wa kanmu karatun ta nutsu ba, mu mutunta kanmu? Duk wani institution a arewa sai ya lalace, kowane abu, babu wani institution da ke da mutunci. Idan mutane suna da buƙatar kansu, sai su yi ta raba kanmu don buƙatar kai. Mu ba za mu gaya kanmu gaskiya ba? Ba za mu haƙura da wata maslaha tamu ba ta duniya don al'ummar mu ta yi nasara? Kai, Allah ka gyara mana halayenmu. Allah ka gyara mana halayenmu. Allah ta'ala ka gyara mana. Allah ka ba mu ikon yi wa kanmu karatun ta nutsu. Halin da muke cikin arewa, Allah ta'ala ka cire mu. Allah ka tallafa mana. Allah ta'ala ka samu wanye lafiya.
Innal ladhina ishtarahu al-kufra bil iman, lalle ne waɗanda suka sayi kafirci da imani. Wannan matsala ta Kano, Allah ka nuna mana ta. Allah ta'ala ka nuna mana ta. Allah ka tabbatar da adalci. Allah ta'ala ka tabbatar da adalci. Allah ta'ala ka tabbatar da adalci. Allah ka nuna mana ƙarshen wannan jarrabawa, kuma Allah ta'ala ka kare faruwar ta nan gaba. Allah ta'ala ka kare faruwar ta nan gaba a ko'ina. Allah ta'ala ka kare faruwar ta nan gaba a ko'ina. Innal ladhina ishtaraw al-kufra bil iman, lalle ne waɗanda suka sayi kafirci da imani, lan yadurru Allah shay'a, ba za su cutar da Allah da komai ba. Ba abinda waɗanda suka zaɓi kafirci akan imani za su cutar da Allah. Shi Allah, abin da yake da kyau mu gane, ba fa wai mu da muke bautawa Allah ne muka mai da shi Allah ba. Da Allah jama'a mu gane wannan darasin, iya da muhimmanci. Idan yau aka ce ga sarki, sai zama duk ƙauyen ba su yadda sarki ba ne, ya zama sarki? Bai zama sarki ba. In aka ce ga ka sarki a ƙauyenku, sai duka ƙauyen suka watse, babu kowa sai ka kadai, sai ka zauna a wurin, ka zama sarki? Idan yau aka zaɓi wani shugaba a gari, sai talaka suka ce ba su yadda ba, kuma ba wanda ya amince shi shugaba ne, ya zama shugaba? Bai zama shugaba ba. To amma shi Allah, ko mun yadda ko mun ba mu yadda ba, Allah Allah ne. Ko mun bauta masa ko ba mu bauta ba, Allah Allah ne. Ko mun yi imani ko ba mu yi ba, Allah Allah ne. Ba wai da mu ne muka dalilinmu ya zama Allah ba, ko da mu ko ba mu, Allah Allah ne. Mu kiyaye wannan. Ɗan adam a duniya bai zama wane sai da wani. Idan yau masallacin nan ba mai zuwa sallah, kullun liman ya zo shi kadai ya buɗe ya sallah shi kadai, ya zama liman? In kai sallah kai kadai ba liman ba ne, ai ba maganar ladan jam'i. Wani ne ya zo maka biyayya ka zama liman. Ran da babu shi babu liman. In babu wanda ya bi ka sallah, kai baka zama liman ba. Amma shi Allah, ko babu wanda ya bi shi, wallahi Allah Allah ne. Ba wai mu muka mai da shi Allah ba. Ka duba hadisin da muke karanta, arba'una hadis, hadisi na Muslim, cewa ya ibadi innakum lam tablughu dhurri fatadurruni wa lan tablughu naf'i fatanfa'uni. Hadisin iya Muslim, hadisi na 2577. Kuma ya ibadi law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum qamu ala afjari qalbi rajulin wahidin minkum ma naqasa dhalika min mulki shay'a. A hadisul qudus Allah ya ce, ya ku bayina, wallahi ba ku kai matakin da za ku iya cutar da ni balle ku cutar da ni. Wallahi ba ku kai ba. Duk duniya Allah ya ce ba ku kai matakin cutarwa balle ku cuce ni. Kuma ya ce mana, ya ku bayina, wallahi ba ku kai matakin amfana da ni balle ku amfane ni. Yanzu wannan sallar da muke fa kanmu muke yi wa. Ciyarwa fa fi sabilillahi ba wai kana ciyar da Allah ba ne, wallahi kanmu muke yi wa aikin alheri. Babu wani aiki ɗaya da muke wai muna yi wa Allah alfarma. Alfarmar mu ne Allah ya mana, gatan mu ne Allah ya mana. In baka amince Allah ya maka gata ba, to yanzu Allah ta'ala ya mai da kai maciji, mu ga yadda zaka kare. Ayyinka mutum ma gata ne Allah ya maka. Don haka mu fa 'yan adam babu gatan da muka yi wa Allah, babu shi, kuma babu alfarma. Don amfanarwa ba mu ma kai matakin mu amfanar balle mu amfane shi, ba mu kai matakin cutarwa balle mu cutar da shi. Kuma ya ce inda tun daga farkon duniya zuwa ƙarshen duniya da mutum da aljan za su tsaya a wuri guda ɗaya duka su kafurcewa Allah, Allah ya ce wannan ba zai tauye komai a mulkina ba. Duk duniya a kafurce Allah ba zai canja matsayin Allah daga Allah Allah ba ne. In a duniya ne akwai shugabannin da, Allah ya kiyaye, in aka musu tawaye ai guduwa suke su bar ƙasar. Yanzu shugabanni ƙasashe nawa ne su yanzu na Siriya ba guduwa ba, yana gani ya bar ƙasar. Dan me? Dan tawaye. To in duk duniya tun daga farko har ƙarshe, the Population Reference Bureau, PRB, suka ce adadin jama'ar da aka halitta a duniya daga farkon halitta zuwa yanzu, bai zo a nassi ba, kiyastawa nasu, akwai mutum biliyan 117. Mutum biliyan 100 da nawa? Da 17. Mu yanzu da muke bayan ƙasa approximately biliyan 8 ne da miliyan 200. Waɗanda ba su bayan ƙasa akwai akalla mutum biliyan 100 da nawa? Kusan da tara. To duk a taso su duka mu haɗu mu ce ba mu yadda Allah Allah ba ne. Allah ya kare wannan.
Wallahi ba zai canja matsayin Allah ba. Allah Allah ne, shi Allahu ne, Ar-Rahmanu, Ar-Rahim, Al-Malik, Al-Quddus, As-Salam, duk sunayensa babu ɗaya da sai mun yadda ya zama haka, saboda shi Allah ba mutum bane. Dan adam ne yake bukatan a masa kara tukunne ya zama mutum. Yanzu taruwar ku anan ya mai da ni mai tafsiri. Inda ni kadai na zo in zauna ina karantarwa, na zama mai tafsiri? Wani ma ya leka ya gani sai ce, "Wannan lafiya kuwa?"